Danna subscribing, sannan ku danna ƙararrawa domin ci gaba da kallon ƙayatattu na bidiyo shahararru na ban dariya da dai sauransu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da warhaka, ya gida kuma ya ibada. Ubangiji Allah ya karɓa mana baki ɗaya. A gurguje ina son ɗan yi wani magana ba mai yawa ba. Ina son yi magana akan abin da ya shafi Facebook. Duk da dai ina yawan ɗaura cewa bana Facebook. To, a hakikanin gaskiya, ni Aisha Aliyu Tsamiya ban taɓa buɗe sunana, ko in ce ban taɓa buɗe wani account da sunana a Facebook ba. Duk accounts da kuma pages ɗin da suke kan Facebook duk fake accounts ne. Ban san shi ba kuma ban da alaƙa da shi. To, kwana biyu na akwai abubuwan da suke faruwa. Idan na yi posting ɗin kayayyakin da nake siyarwa a Instagram ɗina, mutane da suke amfani da sunana a Facebook suka yin screenshot su ɗora, mutane suna ta tuttura musu kuɗi. To, duk wanda ya san zai sai kaya ya siya ta Facebook, kar ya ɗauka a wurina ya siya. Ba ni da alaƙa da wannan. Don haka jama'a, da Allah kiyaye. Ni ba na Facebook, ba ni da wani alaƙa da duk pages. Number guda ɗaya ne. Duk lokacin da na yi posting ɗin kaya zan sa wannan number a ƙasa. Don haka mutane, don Allah a kiyaye. Sannan account number da suka ringa tura wa mutane GT Bank ne. Ni kuma account ɗin da ake tura mun kuɗi na business ɗina Zenith Bank ne. In dai ba Instagram handle ɗin mu kuka bi na Aisha Beauty Palace ba, ko kuma WhatsApp number ɗin da nake sawa a duk lokacin da na yi posting, apart from wannan babu wani. Kar wani ya zo ya tura kuɗin sa ya zo yana gaya min cewa na sai kaya ta Facebook, na tura miki kuɗi, an damfare ni ko an cuce ni. Idan ka tura, ba ni ka tura ba. Don Allah a kiyaye. Sannan kuma jama'a, albishirinku, yau ne za mu fara promo ɗinmu akan kayayyakinmu. Kar ku sake a baku labari. Mun yi discount ɗin kayayyakinmu. Ku ziyarce mu a shop ɗinmu da ke Kairat Plaza, opposite NYC Secretariat, ko kuma idan
Maza mutanenmu su nace su yi aure, ba ku ba. A aljihunki za a yi auren ne? Da kuɗinki mijin ɗan zai aure? Ko a kanki za a zo a zauna? Ko ɗakin ku ɗaya da matan? Wasu kan ma gidansu daban-daban. Wai mace wai ba ta da miji ne shi yasa take an gaya muku ina ban da miji ne, ko an gaya muku ina neman miji. Nonsense. Duk macen da ta zage ni a wannan watan Ramadan, Ubangiji Allah ya sa mijinta ya mata huɗu a rana ɗaya, ita kuma ta yi gaba. Duk macen da ta zage ni wannan watan Ramadan, ya Allah na roƙe ka, na roƙe ka, idan gaskiya na faɗa, in ba gaskiya ne na faɗa ba, ya Allah, duk macen da ta zage ni a cikin wannan wata, ya Allah ka sauko mata da kyawawan mata from nowhere su yi wuf da mijinta. Magana ya ƙare. Iskanci. Ni na zage ku? Ni na ce a cikin aljihunku mazanku za su yi aure? Ko na ce a kanku za su zo su zauna? Ba ku jin tausayin mazanku ba ne? Ba ku jin tausayin mazanku? Kullum, kullum kwano ɗaya, kwano ɗaya, kwano ɗaya, kullum. Shi kam shi ba zai so ya je can ba, ya ɗan taɓa nan, ya taɓa nan ba. Eh, ba ku jin tausayin mazan nan? Psychologically maza, namiji mai mace ɗaya